Assalamu alaikum. Sunana Gambo. Ka duba ƙwari irin na Hassan da Husaini. Amma in ka haɗa shi da na suna Gambo, to ya bambanta. Ya Allah, kai kake taimako ga bayanka. Kamar yadda kai mini baiwar wannan magani na HIV da na sikila, ka ɗaukaka wannan cibiya ta Almubaraka. In har na ba da maganin a hannuna ake warkewa. Maganin kunne ne ya girmi kaka a wajena. Domin Sarkin Aska Abdallah shi ya gadar mana da shi, mazaunin Katsina a halin yanzu, Kankarar Local Government. Maganin cutar HIV, wasu suna tallata ta ne saboda neman suna. Su ne suke fatan su warke kafin ka warke. Ga 'yan maganin da suke zuwa suke yin kwance-kwance, suke zuwa wannan cibiya ta Almubaraka, wato wajena, suke sarar wannan magani na HIV har ma na sikila. Idan suka sare shi da niyyar za su baiwa mutum, sukan ƙara masa yawa. Duk wanda suka yi wa irin wannan algus suka bashi, to ya sani fa, ya ƙara sani, ba fa zai masa amfani ba. Wannan Allah ya jarabce shi da larurar sikila. Sikila larura ce wacce take da ƙarfi, takan lalata jinin duk mai ɗauke da ita. Cikin yardar Allah, in mutum ya yi amfani da wannan maganin a ɓangaren cutar sikila, wato cutar emasi, yana ƙone ta da gaggawa cikin yardar Allah. Kuma wannan maganin yana taimakawa mai jini AS. In har ya yi amfani da shi, da yardar Allah, in ya je ya auna jininsa, yana komawa AA cikin hukuncin Allah. Cutar sikila normal ko kariya, in har mai ɗauke da ita ya yi amfani da wannan maganin, yakan ratsa jininsa da ɓargonsa ya fitsarar da ita da yardar Allah. Mutanen Nijar sun fi saninta da cutar emasi. Wannan jarka da na ɗaga a halin yanzu, silar yanayi da muke ciki, ₦6,000 ce. Ma'ana wannan budo na magani ₦6,000 ne. Amma mai cutar sikilar ya sani, ba fa jarkan nan guda ɗaya za a sha ta yi masa amfani ba. Idan aka faɗi daɗewar sikilar a jikin mai ɗauke da ita, za mu faɗa masa adadin robobin da zai amfani da shi. A taƙaice, wannan maganin na sikila ba shi da zartsi, ba shi da bauri, ba shi da ɗaci, kuma ɗanɗanonsa ba fa irin na ruwa ba ne. Malama Ruki, ya ɗanɗanonsa yake?
Gaskiya ne, wannan magani ba shi da ɗaci ko bauri, ɗanɗanonsa kamar zuma yake.
Babban adireshinmu na wannan cibiya yana nan a jihar Kano.
Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazauna birnin tarayya Abuja za ku samu wannan cibiya tamu a Area 1 Afo.
Cikin Resettlement, muna aiki da ranar Juma'a da Asabar.
Mazauna jihar Gombe za su samu wannan cibiya tamu a garin Billiri.
A unguwar Bishiya. Muna aiki ranar Juma'a da Asabar. Mazauna jihar Borno za ku samu wannan cibiya tamu a unguwar Gwange, layin Tanki.
Gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna yin aiki ranar Litinin da Talata. Mazauna jihar Bauchi za su samu wannan cibiya tamu a garin Azare.
Muna aiki Laraba da Alhamis.
Mazauna ƙasar Chadi za su samu wannan cibiya tamu a garin Jamaina.
Unguwar Gas, daidai Assembly.
Mazauna ƙasar Ghana za su samu wannan cibiya tamu a garin Kumasi.
Daidai roundabout na Transformer.
Musa, Musa ɗan malam.
Ashe kuma baba tamu ta sauka? Eh? Ai sai ka gaya mana.
To tunda kun sani ba shikenan ba.
Shikenan. Ina.
Alhamdulillah, masha Allah. Ashe an samu karuwa baka gaya mana ba. Allah ya raya, Allah ya ɗayyaba, Allah ya sa cikon musulunci ne. Masha Allah. To banda abunka, ai abun biki na biki ne, ai abun farin ciki ake taya ƴan uwa da abokan arziki a farin ciki. A ce mamanmu ta samu karuwa ta haihu, ai dole mu murna mu taya ka murna. Allah ya raya, Allah ya ɗayyaba, kai masha Allah, masha Allah, mun yi murna. Madalla, madalla.
Kaga mu fa so muke mu maka barka har ma abin arziki muka tanadan ma. Bismillah mana.
Kware ku dama za mu je ganin jariri tunda Allah ya sa ka ga ka rage mana aiki.
Ko ku yi barka ko kar ku yi, wannan ku ta shafa. Ku kuka sa abin a ranku.
Wallahi a bawa mai jego a ce kuma muna godi, muna taya murna, muna barka.
Tunda Allah ya sa ga ka zo, kai mata da Allah.
To shikenan. Na gode.
Eh, kuma idan ana da wasu buƙatu a sanar da mu.
Yawwa, in ma maganar rago ana buƙata ka yi magana. Duk menene a ciki? Menene duk ko? Ai duk gida ne.
Ina godiya, ka dai bada kayan barka an kaiwa babanmu.
Shine.
To na gode.
Ƙwarai.
Ba komai.
A gaida su ba.
A za su ji da kyau, ƙwarai kuwa. Za su ji.
To sai mun yi magana, sai mun magana. Allah ya raya da Allah gaishe ta. Idan mun samu kuma dama za mu zo mu ga jariri. Allah ya sa a yaye lafiya, Allah ya sa a fita wanka lafiya. Allah ya raya mana. Allah a gaishe ta.
A za ta ji da kyau.
Allah ya sa a yaye lafiya.
Amin.
Allah ya bar zumunci.
Yawwa.
Na gode.
Dan malam, kar ku sake ku sake. Yaƙin halin malam. To sai ku riƙe ku riƙe. Yaƙin halin malam. Dan malam yaƙin halin malam. Yaƙin halin malam. Dan malam yaƙin halin malam ya ɗau tsari na wulaƙanci. Dan malam yaƙin halin malam. Dan malam yaƙin halin malam ya ɗau turba a ta zalunci.
Wai ina kayan barkan da kuka zo kuka kwashe saboda tsabar bakin ciki? Kai dama baka so dan ya zo duniya da kayan da aka kawo na barka da wanda aka je aka kashe kuɗi aka siyo, sai ku zo ku kwashe. Wallahi sai kun fito da wa'annan kayan tunda tantire ne ku, tunda cikin nan kuka nuna bakin cikin ku a fili, ku fito da kaya. Haka kawai kayan da aka je aka sa uban kuɗi aka siyo da wanda 'yan barka suka siyo sai a nema sama da ƙasa a rasa.
Ni fa kina ta magana, ni ban gane me ke nufi ba fa.
Ka mun shiru. Kayan da kuka ɗauka na ce kana ji na abin da na faɗa.
Baba Mero, Magana ta domin Allah, mu ba ma yin sata. In wata magana ce ta daban to ki kala mana.
Amma magana ɗaukar kayan wani, ni ban taɓa ɗaukar kayan wani ba.
Kai Musa, baka isa ba, tun da cikin yaya ka nuna bakin ciki akan jaririn nan, kai ne jagaban ɗaukan kayan nan, kuma sai ka fito.
Kin ga ni fa a unguwar nan babu wanda zai ce miki yau gashi an taɓa kama ni da wani taban sata. Da dai faɗa ne a gana ɗauki mutum na dan fara shi da ƙasa, ko na faffasa wa mutum baki, ko na riƙe an yi yaga yaga da ni, to wannan za a ce miki aiki na ne.
Kai da Allah yi min shiru, na fi ka duniya. In ma ni kake cewa zaka fasa baki, ka fasa ka gani, ka san halina.
Ni kuma kowa a nan unguwar ba ya sani ba, da dai cin bashi ne.
Ba kai ka hana yayi kiwo ba? Dabbobin ka nawa ka sata ka tafi da su bayar kayan jariri da ba magana suke ba? So nawa kana iban akuyoyi suna iko a bika a tara, kai ka iba ka ebo kayan jariri na. In ba haka ba sai ranku ya ɓace, in ba sai na sa an muku bakin aiki kun bakunci lahira ba. Mafi sauƙi a rayuwarku ku fito da kayan nan da ku yi mutuwar wulakanci da tonan asiri, dan ba ƙaramin aiki na ba ne in sa a muku bakin.
Tun da wannan abun ya zo ƙarshe, komai ya rikice, kawai a kira mai karakara. A kira mai karakara.
Dan mai kara kara aiki ne? Mai kara kara aiki ne? Ai ni na san wanda zan kira. Kara kara wasa ke.
Shi ma karakaran ai ana yi, ai hada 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 za a yi.
Mun shiru kan in tsinka maka mari, tun da ka ce baka da kunya. Ka daina yin ina magana kana ɗaga min.
To ni ma kamar yadda kike magana cewa za ki je ki sa, to ni ma
Musa, yi min shiru. Sa'a ka ce ni zaka dinga ɗaga min hankali ko na mare shi, kai ma an mare ka, inda abin da zaka yi kai.
Kika mare ni?
Ya tsaya.
Yi min shiru, yi min shiru.
Kika maran?
Na mare ka.
Ki sake duka na.
Kan sake dukan ka Musa, na mare ka, duk abin da zai faru ya faru.
Kaga na gano matsalar fa.
Ka san me zami? Kawai ka ƙyale ni, ba ta ce min za ta je ta sa ai bakin aiki ba. Ni da nake da malam zaki da ba in dai magana bakin aiki ne.
Yawa zaki na gane ba. Eh, a kira shi.
Kwarai kuwa. Shi da ya ce dama malamin tsibbu ne shi.
To tsoron shi nake ji ko ɗaukar raina zai yi? Tsoron shi na ce
Kenan na gane. Ba matsala, Allah ya ba da lafiya.
Musa, zo.
Kamar ya?
Ina kayan suke?
Kamar ya kike murya, kamar ya kike jana?
Zaka fara gani ina kayan suke?
Kamar ya kike jana?
Za ka ɗauko ko ba za ka ɗauko ba?
Ya kike jana ne?
An ja ka.
Ya kike jana ne?
An ja ka, nuna min inda kayan suke.
Kawai ki rinƙa jana.
Barawon banza, barawon wofi, sarkin bakin ciki.
Kawai ki rinƙa jana.
Za a haifa ma kani kana bakin ciki.
Kawai ki rinƙa jana.
Jariri ma kana mai bakin ciki. Ka shiga uku.
Kawai sai ki rinƙa jana.
An ja ka na ce, in baka min shiru ba sai na karɓi sandan nan na muka maka a wannan bakin naka na rashin.
Kuma da ni kuma da ni ciki mana, tunda ba a so na.
Allah ya sawake, Allah ya sawake. Fitinan nan banza, fitinan nan wofi, sai kun fito da wa'annan kayan. Ka shiga uku, wai jariri kake wa bakin ciki, ba babban mutum ba. A ita ma ta yi asara wacce za ta aure ka, barawo za ka aura. Dama ba ka ce mai kuɗi ba ne, ka je ka ci gaba da satan gwalagwalanta. Kuma wannan kaya sai ka fito da shi, in ma baka fito da shi ba kayan jarirai ba su kare ba, suna ne sai an yi, sai an siyo waɗanda suka fi wannan. Shi ma yayan naka mai cewa zai fasa baki, tun da na ga ya sa takalmi a kafar da ka sa na rashin kunya, ina daidai da ku, ina daidai da ku. Ni ba yaya bace da take barin ku, na daidai da yaro. In gaya muku, in dai mutum ya min halin yarinta, ni ma yanzu zan mai, kuma mari kaɗan na ma ranar sunan ma haka zan ragargaza rayuwar ku ko ana yi.
Baby, baby. Ashe za ka zo.
Ajiye aikin san shi ɗan adam baya cika cikakken mumini sai mai cika alkawari.
Gaskiya.
Ai wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula.
Allahu akbar.
Shi yasa kullum duk mutumin da ya riƙe Allah to zai zauna lafiya a rayuwa.
Haka ne
Duk wani ruɗu da ake ciki wallahi ban da shi.
Haka ne wallahi.
Amma duk wani abubuwa da zaki ga wanda so da yawa zaki ga wani za a ce a sa'akka ko sa'a babarku ko waye, duk labari ne.
Yanzu baka sani ba baby. Hakan nake bala'in son ka kuwa. Amma wai ƴaƴan nan ko kuma in ce ɗan nan ma dan wannan abokin nasu na jin kuma shi ke zuga shi, ni ban sani ba.
Ai
Sai wani kicinci ne ce baya son aure.
Ai ba wani abu mutane suke gudu ba, a'a, in ka auri ko ɗan cikinka ko sa'anka ko sa'an ɗan cikinka ko me, abin da ake gudu ka auri wanda bai san me girman mutum ba. Shine gudun.
Ismail.
Na'am.
Baka ga da muke tare ba ne?
Au, Musa ne? Ya, Musa, ya kai.
Ismail.
Na'am.
Ka zo ka gaishe shi. Tun kan raina ya ɓaci.
Ki haƙuri. Musa, barkanka da zuwa.
Ban gudu ba. Ai ba ka muka ƙwace ka da ita. Me na gaya maka?
Ismail.
Gaskiya ne.
Zo mana.
A'a, dai abin da ka gaya min ina daga nan ka gaya.
Ka zo, eh, akwai abin da nake so zan baka. Shike. Ba komai, tunda ba za ka zo ba ni bara na zo. Hajiya, bari in je in gaishe. Tunda shi ba zai zo ba.
Gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan. Ya taho, ya taho, ya
Ya kamata Ismail ka rinka girmama ni.
Ba don komai ba, komun darajar mahaifiyarka da ta nuna min ƙauna a duniya. Amma na ga sai ka sawa idon ka toka, kai taimun kallon da ka ga dama, ba girmamawa a ciki.
Eh to ai ka san shi girmamawa ai turba yake hawa. Idan ka hau turba da za a girmama kan, sai a girmama kan. Amma kuma kana sauka daga wannan turba, inda ka kai kanka nan za a je ka.
Haka ka ce? Riƙe min nan.
Menene?
Ka riƙe ka gani.
Na riƙe.
Wannan sunan su fatan alkhairi. Saboda in Allah ya sa mahaifiyarku ta haihu, na fara tanadi na kayan yara, ma'ana jirajirai. Ka shiga ciki ka je ka ajiye.
To kuni da sai ke tunanin kamar wa'annan za su fi amfani ga wadda take jego yanzu. Tunda ita kaga ba aure ce ba ai, balle ma a ce ta haihu. Kuma da ka kawo min wa'annan kayan akan haihuwar mahaifiyata, ai ba ni ke haihuwar ba, ita ke haihuwar. Ni sai ka bari ranar da na yi aure, ka tare da amaryata sai ka kawo min. Ka gane ai.
Haka ka ce?
Bismillah, ka kayanka.
A ka je ka karɓa, ka je ka ajiye.
Me da su? Na gaya ma muhallinsu, sai ka kai su can.
To idan ka ƙin sharar masallaci za ka yi ta kasuwa, tun da ni ba zan iya aiken ka ka je ba, a tasha a banza za a aike ka.
Kasuwa ai dama an daɗe ana shararta. Duk dalilin ka na zuwa nan gurin, kasuwar muka haɗu muka share ai. Ka kawo kanka. Ko ka manta ne?
Sai nema wulakanci.
To ai ita ka kawo, ba ni ke haihuwa ba. Ka aje. Ita za ka ba wa ba ni ba ko? Ni sai ka bari ranar da na yi aure sai ka bani.
Ka zube su a nan?
Ismail! Ismail!
Hajiya.
Na'am.
Babu damuwa. Kin san shi kulliyomin a hankali a hankali, yau da gobe rashin shakuwa ce yake ganin wannan abin yana damunsa da ziga irin ta abokanan banza.
Gaskiya na ga alama. Da kuma fara shaye-shaye ne.
A'a, kake mai fatan shaye-shaye. Kin san harshen kuma mahaifiya akan ɗanta ba a so.
Allah na tuba.
Wannan abin dai da kike, Allah ya shirya, shi ne abin da aka fi so. Amma in kika faɗi kaza kaza wanda yake bana, sai a zo a samu matsala.
Ai ka san me? Da fa na ga masa magana yi musa mun. Ba yi mu musu da kwata-kwata.
Kakki damu.
Allah ka yi haƙuri baby.
Kakki damu. Ai ba komai.
Wallahi ban ji daɗin abin da ya maka ba wallahi. Ana jin daɗi
In na so ma in Allah ya sa aka samu lokaci, za mu je Zuro, sai mu je sa a yi make up, sai a yi mana hotuna.
In ƙara zama cararas.
A'a, haba, ba komai.
To shikenan, Allah ya Haka ne wallahi.
Ai komai yin Allah ne. Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin ya Allah, amin ya Allah. Kai wa Allah ba da yadda za a yi ka.
Amin.
Sweetie, sweetie.
Next time.
A'a.
Sai mun yi magana.
Soyayya.
Thank you.
Da godiya nake. Hakan taka maka.
Eh, ba baby.
Ta sauka lafiya.
Haba sweetheart, haba sweetheart.
Mamaki yake bani, ban gane baby sweetheart.
Menene haka? Ai ka gani tunda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aure haka. Kai to menene dan kai?
Ko mafarki nake yi ne, Hajiya?
Ka gaya min, ina Allah ya rage ni, ka gani?
Ni na ɗauka wani abin arziki ne. Wai sunna sunna sunna.
Allah ya hana ka aure ni ne? Eh?
Kai ki ina, Hajiya?
Wai! La ilaha illallah Muhammadu Rasul.
Me ne fa, Hajiya?
Na da ulsa.
Olsa? To ke kina da olsa amma kuma kika tsaya kike ta waɗannan abubuwan. Maimakon ki je Inganci herbal medicine.
To ai ban san ingancin herbal medicine ɗin ba.
Inganci magungunan su ingantattu ne. Ki gaggauta, kina sha zaki jikin samu.
Ulsa ko ta kai tsawon shekara 10, in dai ka gwada Inganci, kwana 7 zuwa 10 za ka ga aiki da cika. Ina masu fama da hawan jini ko ciwon siga, ko ya kai shekara nawa? Kana ganin ba za ka warke ba daga ciwon hanta ko ciwo mai karya garkuwar jiki, watan HIV, sida? Ina masu fama da ciwon basir? Muna da ingantaccen maganinmu. Tasirin maganinmu kwana 7 ne zuwa kwana 10. Ina masu fama da matsalar gaɓoɓi, ko da sun kai shekara 20 suna da matsala? Muna da maganin masu matsalar jinin al'ada da masu ciwon mara wanda ya ci ya ƙi cinyewa. Kamfanin Inganci Herbal Medicine sun kawo muku ingantattun magunguna masu kyau da ƙayatarwa. Ina masu fama da rashin haihuwa? Kamfanin Inganci Herbal Medicine sun tanadar muku ingantattun magunguna masu ƙayatarwa. Kai ko ina kake a faɗin Najeriya har ma da maƙotanmu, za mu aika maka su har cikin gidanka. Ka neme mu a adireshin kamar haka.
Ina masu matsalar istimina'i, mun tanadar muku ingantattun magunguna wadda za su magance matsalar ku in Allah ya yarda. Ina magidanta masu rauni wajen iyali, kai dai maza ka tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka, insha Allah. Ba daga nan ba har ma ƙasashen Nijar, Libya.
Muna da kayan gwaji kuma na zamani, kyauta za a gwada ka.
Za mu iya aika saƙonka ko ina kake a faɗin duniya in Allah ya yarda.
Muna gabatar muku da ingantattun magungunan gargajiya da Inganci Herbal Medicine.
Madan an ce min kana nema na ne, na ce to bari in zo in ji lafiya.
Lafiya kalau Musa. Da farko dai abin da ya kawo ni shine kamar yadda ka sani a unguwa muka yi kwamiti, muka haɗa duk irin haka in ta faru ana samun kwamiti a haɗu in abin alkhairi ya samu mutum haɗan wani abu a kawo masa ba tare da ɓata lokaci ba. Yanzu wannan karuwa da aka samu shine muka ga a matsayinmu na 'yan unguwa muka ga ya kamata mu haɗa kwamiti, kuma muka haɗa wannan kwamiti kuma aka wakilta ni in zo in kawo ma wannan gudunmuwa. Kaga a sewa mai jego ko da ƙauri ne ko kuma kayan da za ta fita suna ko an ci mana Musa, abin alkhairi ne.
Madan kana da hankali kuwa? Ni ne ma kama da wanda zaka kira ni ka ce zaka ba mu wani abu a je a kai wa mai jego? Wulakanci zaka yi min? Tozarta ni zaka yi? Mudan.
Ne abin
Duk da kuke sha'aninku da zaman unguwa ku yi wulakancin ku, na taɓa shiga harkar ku na ce muna neman agajin taimako ne? Ku je can da kuka haɗa kwamitin ku na ƙarya na riya, ku je can ku yi.
Me ne riya?
To in
A ba tsaya Musa. Ba fa kyau a baka abin alkhairi kamar da hannun kyauta baya.
Na mayar mudan. Ka je ka riƙe kuɗinka. Ni san da aka yi yunwa ma ga ni ga fara ban ci ba. Kuma duk lalacewar akuyar da ba ta haihuwa ta fi kare wallahi. Kuma ko yau giwa ta faɗi ta mutu ta fi ƙarfin kiyashi ya ja gawarta wallahi.
Musa, wannan fa ba wai ina nufin mun baka dan ko gazawa bane, a'a kyautatawa ce, ihsani ne.
Ku kai masallaci. Ku je ku kai masallaci. Sai a sai butoci da tabarmi a sadaka, tunda abin alheri za ku yi. Abin alheri ai yana da yawa. Ko kai ka kai wa gyatumarka ita in ta haihu sai ta yi kauri da kuɗin.
A'a ai bata ma kai ga wannan ba.
Wallahi mu da in banda ina ganin darajar mahaifinka Alhaji Lola Dakare, wallahi da sai na zuban ma da haƙora. Kawai ka ci darajarsa ne. Mutum ne mai mutunci, mai mutunta al'umma. Ko baka tambaye shi ba zai ce ungo. Dan haka kawai ka ci darajarsa. Amma wallahi in ba dan haka ba da ka ga wulakanci a nan.
Yanzu ka mayar da
Allah da sai na yi maka zagi irin na tsaman nama, ko in ambato sunan babanku in zaga. Ai na san sunansa.
Yanzu wannan
Man Ya'u mai wankin hula da ɗan uwansa man Tasi Gurgu mai wankin hula.
Yanzu duk akan wannan alkhairin shi ne kake min wannan wulakancin.
Da Hajiya Binta mai alkaki ƙofar Mazugal kakarku.
Gaskiya ne. To shikenan, nagode.
Dan banza, ku san abin da kuke ba, yan banza.
Abin alkhairi kuɗi? Ka yi wa kanka.
To, sannu da samun kai. Kin sha fama da ɗawainiya da matan nan tawa. To Allah dai ya bar zumunci.
Amin ya rabbi.
Kuma baki sani ba fa. Ni yanzu ma nan fita zan yi yanzu in je in siyo turƙeƙen rago in zo in ɗaure shi a nan, saboda duk wanda ya shigo ya fara karo da turƙeƙen ragon nan isan muhimmin suna ne za a yi.
Haba Malam Barau, wa ya sa ka wannan ɗanyen aikin? Kana ganin yadda yaran nan suke yi wa jaririn nan hasada, zaka wani kawo rago, ai mushe zaka ɗau abinka. Ko baka san halin su ba? Samma Musa ɗan malam ai yafi kowa shaƙiyanci wannan tantirin.
Tabbas zancen ki haka yake. Wai a ce Allah iyo mutum kyauta, amma kuma ta zamana cewa yaran nan wai dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi yasa yaran nan suke mana haka ne.
Kar ɓata lamarin, yayin ce take musu wasa, don wa'annan inda 'ya'yana ne na san yadda zan yi da su, amma ai za a yi maganin su. Su waye su? Kuma ka san wani ikon Allah, Allah ya riga ya yi jariri ya bayyana, sai dai bakin ciki ya kashe su, don ba abin da zai hana mu rakashewa, sai dai su mutu wallahi.
Wannan yara.
Ai wa yake ta yara, ga sabon jariri ya zo. Ai ni har na manta da su a rayuwa ta wannan ɗan ƙaramin nake.
Wallahi. Ki ce dai yanzu sha'ani dai sai na sabon jariri.
A'a. Allah ya kai mu rawar da zan yi ka gani. Allah ya kai mu ranar sunan.
Shikenan, ƙarti ku je ku sha shagalinku.
Ni fa ina ganin kamar dai ya kamata kawai mu ɗaga wannan sunan a fasa shi.
Me ya faru? Ko Malam Barau ɗin ne ya ce ba za a yi taron ba?
Gaskiya ina tsoron halin Musa ɗan Malam saboda ban san me yake shirya ba. Kuma kin san dai ba zai bari komai a yi cikin kwanciyar hankali ba da natsuwa.
Yaya, ni har kin sa gabana ya faɗi, na rantse da Allah babu abin da zai sa a fasa taron bikin nan. Shekaran mu nawa da yin taro a cikin danginmu sai dai jikoki, sannan yanzu Allah ya sa kin haihu muna taron farin ciki ki ce ba za a yi ba, ki ma ce wani Musa ne zai hana a dalilin me yaya? Yaya, a cikin ɗakin haihuwan nan fa mata huɗu ne sa'anninki suka mutu suka tafi lahira, ke kaɗai kika rayu kika haifi ɗan nan, kuma ke ba kya farin ciki kuma bare a taya ki yi?
Wato na fahimci Mero har yanzu baki san wa ake cewa Musa ɗan Malam ba. Na fa san shi sarai fa.
Ki kai ki soma damuwa ki ɗaga kanki hankali, barazana ne irin nashi, kuma taro za mu yi lafiya mu gama lafiya. Kuma dole mu yi ƙara'i da bidi'a, don duk wata bidi'a da ba mu yi ta ba da ake yin ta yanzu sai mun yi ta yaya.
To Allah ya nuna mana da rai da lafiya.
Amin.
Ba damuwa jiya. Ni zan koma. Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya da arziki mai amfani.
Amin. Amin ya Allah.
Ai ba komai, wani kin ga na ɗan damu, kin san shi ita rayuwa ɗan adam tara yake bai cika 10 ba.
Haka ne.
Zan wuce.
Au, magana zuwa gidan sunan nan fa.
Kamayya.
Musa ɗan Malam. Ga Musa ɗan Malam. Musa, Musa, Musa ɗan Malam. Kai, kai, Musa ɗan Malam. Musa, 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 Musa ɗan Malam. Musa gashi nan, Musa ɗan Malam. Musa gashi nan, Musa ɗan Malam. Ga Musa, Musa ɗan Malam. Ai Musa ne, Musa ɗan Malam. Musa, Musa, Musa ɗan Malam. Kar ku taɓo shi, kar ku zunguro Musa ɗan Malam. Musa, Musa, Musa ɗan Malam. Musa ɗan Malam. Musa ɗan Malam. Ya ɗan Malam. Ga Musa ɗan Malam. Musa ɗan Malam. Musa, Musa ɗan Malam.